Ka wuce wannan bidiyon, wallahi baka da rabo, amma in dai kana da rabo, albarkan manzan Allah ba za ka wuce ba. Don haka dan uwana, in baka tura mutane ba, gaskiya na baka da Allah. Ba kai kaɗai na ba, ba zan ba da wani sirri, jalabi ne da dafa'i kuma bai da wahala a haɗe. Wallahi in dai kai wannan sirrin, alfarkan manzan Allah, ka riƙa samu kenan kamar kai kaɗai Allah ya fi so. A jaraba, yana yi. Wallahi wani bawan Allah ce in sanarwa al'umman manzan Allah, kuma na yi mai alkawari na ce zan sanarwa al'umman manzan Allah. Ya ce ya rantse da Allah da ya halicce shi, wannan ya yi niyya ne ya bani kawai saboda ya yarda da abin da nake badawa. Ya ɗauka ya jarraba, ya ce wallahi shi ma zai ba da nashi. Bai taɓa yin wannan sirrin ba tare da Allah ya biya mai buƙata ba. Ya ce, "Halifa, na baka dan Allah ka sanarwa al'umma su jarraba su gani." Ana nemo ganyen biyin da zugu, wasu suna ce mai ciyin da zugu, ƙwaya 12. Sai a nemo namijin gora ƙwaya 12. Sai a nemi jarkan waɓaɓɓun talata guda 12. Sai a haɗa a daka su. Sai a nemi sabulu ɗan Ghana. Sai a nemi sabulu ɗan Ghana irin mai laushin nan, sai a kirɓa su duka gaba ɗaya. Wannan wanka za ka riƙa yi. Wallahi ɗan uwana ya ce duk ranar da kai wannan wankan, in ka fita ka ga irin abin da Allah zai maka. Na ji daɗin ba samun wannan sirri. Sannan bayan haka ya ce dafa'i ne, wallahi mutum bai jifan ka ya samu nasara akan ka, Allah zai tsare ka. Na baku saboda girman manzan Allah. Ya ce wallahi ko ma yayin da ka ji ɗacin namijin goron nan, in ya tunkaro ka ya lasa fatar ka ko sunsune ka, sai riƙa jin ɗacin wannan namijin goron, ba zai iya amfani da a ce wai mayi ya kama ka ya ci kurwanka, in Allah da ba zai iya amfani da ita ba. Allah zai tsare ka. Na isar da saƙo, na faɗa muku saboda girman annabi a guri na da gurin ku gaba ɗaya. Ku yi sharing inda ni ma na ji tausan al'umma na faɗa musu, kuma ku tausaya wa mutane, ku sharing dan al'umma ta ƙaru. Kakkai wasa ka je a faɗa ma sirri kai ta ajiyarsa, ɗauka ake a jaraba. He ka ɗauka ka jaraba, ga lokaci ɗaya Allah ya buɗe maka al'amuran kai ta mamaki. In ka gwada wannan sirri bai ba, ka gwada wannan sirri bai ba, to abin da yasa ake badawa mabambanta, wani zai gwada yayi, saboda kamar kemis ne, zaka je a ba wannan maganin ciwon kai bai mai ba, amma wannan zai je ya ba da ya siya kuma shi ya sha ya masa. So in ka gwada wani bai ba, in ka gwada wani, albarkan manzan Allah zai maka. Ina yi muku fatan alkhairi. Allah bar mu da manzan Allah. Wallahi wannan sirrin na yadda da shi, na yadda da shi. A jaraba, albarkan manzan Allah za a samu biyan buƙata. Allah ya bar.